Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, ma'aikatar lafiya ta sanar da mu ɓullar cutar zazzaɓin ciwon lassa a wasu sassa na wannan jiha tamu. Kuma wannan rahoto ya ja hankalinmu ƙwarai da gaske, duba ga yadda cutar ke da haɗari da kuma yaɗuwa cikin gaggawa. An kuma sanar da mu cewa alamomin wannan cuta sun haɗa da zazzaɓi mai zafi, ciwon kai, ciwon ƙirji da gaɓoɓi, gudawa da kuma fitar jini daga hanci, baki, kunne da ragowar kafofin jiki. Hakanan an sanar da mu cewa wani nau'i na ɓera shi ne yake yaɗa wannan cuta, musamman a wurare masu ƙarancin tsafta. Saboda haka muna kira ga jama'a da su kula da tsaftar muhallinsu, su killace abinci da abin sha tare da wanke hannu a koda yaushe. Hakanan ya zama wajibi mu yi kira ga jama'a da su tabbatar sun sanar da ma'aikatan lafiya rahoton alamomin ɓullar wannan cuta, kuma su guji amfani da duk wani magani ko wata hanya ta gargajiya domin magance wannan cutar. Muna kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu, domin hukumomin lafiya na tsaye domin ganin an shawo kan wannan annoba. Muna godewa hukumomin lafiya a kan tsayawa da suka yi ta gaggawa da lura da lafiyar jama'a. Muna kira ga jama'a da a yawaita addu'a. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suka sadu da wannan cuta, Allah ya sawwaƙe musu. Waɗanda Allah ya ɗauki ransu, Allah ya ji ƙansu. Allah ya ba wa iyalansu dangana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum.
Ran sarki.